أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Menene yasa Allah subhanahu wataala ya kawo ayar yaƙin Uhudu tare da waɗancan ayoyi jona su waɗanda yake faɗin rashin amincewa kada mu saki sikan mu ga dukkan kowa da kowa, mu buɗe cikin mu ga kowa da kowa wanda ba mu ba? Yana ishara ne, wallahu a'lam. Sheikh Makarim yana cewa li'anna an-nabiyya kama aslafna wa kama sayati tafsilu, saboda manzon Allah kamar yadda muka gabatar kuma kamar yadda tafsili zai zo nan gaba, lam yasmah bi baqa'il yahud, bai yadda bai ba da izini Yahudawa su saura, allazina tazaharu bi masalatul muslimi, wanda suka zo suka bayyana za su taimaki musulmi, to bai yadda ba su kasance fi mu'askaral islam, su zamanto a cikin sansanin musulmi. Bai yadda ba su zamanto su shakuɗe tare da musulmi, li'annahum kanu ajanib ala kulli lam, saboda ai janibai ne, ajnabai ne, a nesa su baki ne a cikin za mu yi haɗewa da su a wannan wurin da wancan wurin da wancan wurin, amma ba kan komai ba. Wannan wurin namu ne, su ma akwai abin da ma ba za su ma saka a ciki ba, akwai sirrin da ba za su bayyana maka ba. To dan menene kai kuma za ka iddila su zuwa ga sirrinka? A yi musu ma'askari a cikin ma'askarin musulmi, wanda iyakan abin da musulmi suke da shi kenan ta fuskar yaƙi. La yumkinu samaha lahum bi an yabqu bayna sufufil muslimina, ba zai yiwu a bar su su saura a cikin sahun musulmai ba saboda su a janibi fa yatalu ala asrarihim, su tsinkaye sirrorin su fi tilkan lahazat, a wannan lokuta wannan suke khatira, masu haɗurran gaske. La yumkin, ba zai yi ba ba su haka. Wa an yakunu mawqi'a mawda i'timad al-muslimin, su zamanto abin jingina musulmi gaba ɗaya fi tilkal marhala hassasa, a wannan yanayi na musamman wanda ke da hassasiya. A Allah subhanahu wataala bai yarda da haka ba. To idan tunda an bujo mana zancen huɗu a taƙaice ba tare da na shiga dogon bayanin da Sheikh Makarim yayi ba, amma daidai da abin da aya ta sauka a kai na farko sababin nuzul zai zama ishara ne zuwa ga wasu daga cikin hawadis da suka faru a yaƙin mene, a wannan yaki na Uhudu, kamar yadda wasu ruwayoyi suka zo suka bayyana da wasu nasosin tarihi suka zo tarihin musulunci suka bayyana cewa Qurayshawa a lokacin da suke dawowa daga Badar, yaƙin Badar, suke koma Makka, alhali abin da ya same su ya same su. Kai ka san menene ya same su? Sun samu fashali mai yawa, musulmai sun yi nasara a kansu yaƙin Badar, wanda shine yaƙin farko da musulmi suka kuka a watan Ramadan aka yi shi, munasabar sa cikin watan Ramadan. To sun fuskanci kisa, sun fuskanci kamu, saboda kusan mutum 70 aka kashe musu, kuma aka kama kusan mutum 70 nasu. To Abu Sufyan abin da ya dinga faɗa a wannan lokacin, wanda shine shugaban kafirai na wannan lokaci, yana cewa ma'asharal Quraish la tad'u nisa'akum yabkina ala qatlakum, ya ku Qurayshawa, kada ku bar matan ku su kuka akan wayanda aka kashe musu. Yace kar ku yadda su zubar da hawaye. Don mene? Yana cewa fa inna dam'ata idza kharajat azhabat al-huzn wal adawa, saboda hawaye idan ya zuba to yakan zuba, yakan tafi da adawa, yakan tafi da bakin ciki. Idan bakin ciki da kan kai kuka, to wannan kukan sai rage wannan bakin cikin da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Wal adawata li Muhammadin, a wannan wurin yake cewa yaki da ma'anan Muhammadu da bakin ciki da abin da annabi Muhammadu ya aikata na kashe musu mutane a yaki fa, to shikenan zai tafi kuka bari matan su. Shi kanshi Abu Sufyan ya alƙawarin ba zai kusanci gadon matarsa ba, ba zai taba kusancin matarsa ba har sai ya ɗauki fansa akan wayanda aka kashe a Badar. Duk abin da ya faru a Karbala da sauransu, ya kar Amirul Mu'minina, wanda wasu janibin musulmi suka tafi akan shi, Banu Umayya suka tafi akan Abu Sufyan, shine tushen Banu Umayya. Muawiya shi ya kafa daular Banu Umayya, amma tushen Banu Umayya wane ne? Muawiya ibn Abi Sufyan.
Amma Muawiya ta Abu Sufyan kansa, Muawiya ibn Abi Sufyan, shi daular Umayya kafa ta yi ƙarfi ne, ta samu daula a lokacinsa, haka ne, wadda daular tasu ce gaba ɗaya. To saboda haka a wannan ƙiyayya da zaka ga wasu suna yi yanzu daga baya na Ali ibn Abi Talib da mutanen Ali ibn Abi Talib da kirkiran karerai da kirkiran hadisai, wasu hadisai da zaka ga ana yada wani ƙarya ne, amma wasu su ta kika kansu gaskata waɗannan hadisan. To ko Annabi Muhammadu ma bai tsira ba, ko Annabi Muhammadu bai tsira ba. Ka samu abin da ya subuce daga cikin ruwayoyi ya shiga cikin littattafan musulmai, musulmai kuma suka ga sahihai ne, har wasu musulmai suka tafi akan ruwaitarsa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani mai kakken hankali sallamamme da zai amince. Ya saba ma abin da Alkur'ani ya fito ya nuna mana wane ne manzon Allah, ya saba ma karrama manzon Allah, karramawan Allah ga manzon Allah. Amma kuma wannan karramawan ga masu wanda suke kawo irin wayancan hadisai din, suke kuma jingina da ganin ingancin waɗannan hadisai din, sai ka ji suna ganin wannan karramawa din ga wasu janibin mabiya manzon Allah. Shikenan wayannan janibin na mabiya manzon Allah su sun fi kenan ɗaukaka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu yanda zaka ga ana mana wasu surutai mu da muke bin 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya rasa alakanta haka asasan da wancan adawa da aka dangana shi da manzon Allah saboda yaƙin Uhud, yaƙin Badar da sauransu, da irin rawar da Ali ibn Abi Talib ya taka. Saboda haka na ana son a ɗauki fansa gare shi, a babbata sunan shi. Dama shine mafi sauƙin abin da za a yi, a bata sunanka, abin da ba shi ba ne ka ya ce shi a ce ga gaji ai ta kallon ka haka da bakin fenti dan a bata sunan mutum. Da haka aka yi ma Ahlul Bait alaihi musallam, sai a bata sunansu, aka samu kuma yanayi sai a yaƙe su, a kashe su. Wato kenan kashe shakhsiyar su wanda yafi muni, yafi tsanani akan kashe shakhas din su. Kashe shakhas shine ka cutar da mutum, a tafi da ranshi, a kashe shi physically. Amma kashe shakhsiya shine a ɗauke shakhsiyarsa gaba ɗaya a cikin sa da yake, ya zama to wannan shakhsiyar ba a kallanta da wannan kiman da wannan daraja. Haka kama haka ma Ahlul Bait addinin kakansu. Saboda kana jin ra'ayoyin wasu, wani lokaci ra'ayoyin magabta a cikin addinin kakan, a cikin addinin kakan Ahlul Bait, kakan manzan, addinin manzan Allah wanda shi shine kakan Ahlul Bait, ra'ayoyin Ahlul Bait mai tsafta wanda ya tafi akan tsarkake manzan Allah ko ta ina kuma ba ɗaukan. Ina magana ne kwa ya fahimta na a yau akan abin da nake magana akai. Bari ba ku misali ɗaya takaitacce. Yanzu na ji ana tattaunawa ta social media da sauransu akan hadisan da suka subuto har cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim an kada su, wanda kowannen su ya faɗi wani janibi dangane da iyayen manzo Allah. Abi wa abuka finnar yana na cikin Bukhari. Wai manzo Allah ce ba wani mutum kuma ya ce manzo Allah aina abi, na babana, ya ce abuka finnar. Shi kanshi wannan usulubin abin tambaya ne. Wa innaka la ala khuluqin azim ya saba ma walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika ya saba ma. Dan dole ka ga mu wannan a cikin mutane ya tambaya. Wani zai zo ya ce mun ai nawa kace a cikin hadisi cikin mutane, ban san shi wanda ya ji a ina ya ji ba, in ba cikin mutane ba ne. Eh, aina abi, na babana, ya ce finnar, yana wuta. Sai mutumin ya dumran shi ba hankalin shi ya tashi, fuskar shi aka ga bai ji daɗin wannan amsa ba. Sai ya ce kai abu wa abi wa abuka finnar, da babana da naka duk suna wuta. La ilaha illallah. Na farko shi a ce ma wannan mutum yana wuta, shi kanshi abin tambaya ne, ba ɗabi'ar manzon Allah ba. Ya zai iya saba wa ayar Qur'ani ai nazari. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu minhum fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Manzon Allah layyin alqalb tare da mutanen da suke zuwa masa, har wannan alamun sai na nuna musulmi ne. Idan mutum na wuta za a iya. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubaidullahi dan Abdullahi ibn Salul, Ibn Salul raisul munafiq, amma ɗansa kuma yana cikin musulmai, shi ba munafiki. Amma lokacin da uban shi ya mutu, ai manzon Allah ya nema da ya masa wanka ko ya sa shi a cikin kabari ko ya cire abun a bayarsa a sa mamman mutum. Ya ce mishi ba zai amfane shi ba. Ya ce mishi ya Rasulullah, dai ba damuwa wannan so. Ya cire ya bashi. Kai nake son ka ɗauke shi ka sanya shi a cikin kabari da hannunka mai albarka.
Manzon Allah ya ɗauke shi sanya shi cikin ƙofar, tare da ya san kowa munafunci shi ya bayyana, shine ma shugaban munafikai. Tare da ana ɓoye munafunci da yawa, amma nan shi ya bayyana, kowa ya sani. Amma layyin na manzon Allah, hal linal arika na manzon Allah da saukin kan manzon Allah ya sa ya ɗauki irin wannan mutum. Sannan kuma sai ga hadisi yana faɗin sabanin haka a bisa ɗabi'arsa. Abu na biyu, a cikin Sahih Muslim ko sai aka ce wai ai a ita kanta mahaifiyar manzon Allah a yar wuta ce, wal iyazu billah, tana cikin wuta mahaifiyar manzon Allah. An kada kenan da waccan mahaifiyar, abin da ke cikin Muslim da wanda ke cikin Bukhari, abu wa abi wa abuka fin nar, in kada su guda biyu kenan, da uwa da uban da mahaifin manzon Allah da su yan wuta, wal iyazu billah. To yau kuma akwai wanda ma suna ƙarfafa haka, wai ba ma haka nan ba, wai suna so su kara haka nan. Akwai ma wanda ya faɗa na ji yana faɗin cewa wai idan ba a yi imani ma da haka ba, idan mutum ya samu rauni a imani da cewa iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, to wannan yana da rauni a imaninsa kenan. Duk su Imam Shafi'i da manya-manyan malamai magabata ma masalolin imani ne, saboda ba su tafi da akan wannan. To kaga idan ka ɗauki irin wannan, mu shi'awa mabiya Ahlul Bait, mabiya Ali alaihi salam da ahlul da ƴan gidan manzon Allah, ba ma cikin wannan tattaunawa, sai dai mu zo mu goyi bayan sufaye waɗanda suke kore ma wannan saboda tattaunawa. Mu ba shiga cikin tattaunawa ba. Mu tun farko inda a ce ma fardul mahal gair mahal ko balle wannan ba mahal ba ne, a ce da dukkan ma ƴan dariƙar sufiya za su tafi akan haka, mu da ba za mu bi su ba, ba mu tare da su. Ba su suke shefin abin da muke ɗaukan addinin mu ba, aqidan mu ba su suke shefin, amma muna da alliance da su da dacewa da su abubuwa da yawa. Saboda haka irin wayannan hadisai ga su sun sukulo sun zo cikin yau, kuma kai ka tashi kana kare su, shine zai zama tashin hankali. Iyaye manzo Allah lokutan maulidi, lokutan wani, saboda wasu masu hayaniya suna jin sun koyo wani abu da ake kira shi ilimin hadisi, saboda haka su ne yanzu wanda za su zo su shakka su faɗa ma mutane cewa iyayen manzo Allah, su yadda da mutane ku su tafi akan haka. Allah Ubangiji ya kare. Wani ɗan takaitaccen misali, kin Ahlul Bait da kin Ali alayhi salam, mu ma bai ƙyale mu wasu. Wani daga cikin asasin sa shine wannan, sawa'un masu kin namu a yau, masu kin shi'ar Ahlul Bait a yau, sun san cewa sun gaji wannan kiyayya din ne daga ainihin makiya manzon Allah, kuma saboda abin da makiya manzon Allah suke dangana manzon Allah yayi musu, ko kuma a'a kin su ga Ali alayhi salam yana samun asali ne saboda taimakon shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba su san haka nan ba, wani janibin kiyayyen da suke akan haka yake, saboda ba su sani ba. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kawai illa sai mu sha. To su Qurayshawa sun tafi wannan yaƙi. A yaƙin Badar ba su ji da daɗi ba. Anna Quraysh lamma raja'at min Badar ila Makkah wa qad asabahum ma asabahum min al-qatl wal asr, لأنه قتل منهم 70 شخصا وأسر 70 شخصا. وقال أبو سفيان: يا معشر قريش، لا تدعوا نساءكم يبكين على قتلاكم، فإن الدمعة إذا خرجت أذهبت الحزن والعداوة لمحمد. وأخذ أبو سفيان على نفسه العهد على ألا يقرب فراش زوجته ما لم ينتقم لقتلى بدر. Wannan shine abin da na fassara mu. Wa kaza albasa Quraish annasa, ko kuma alabbat Quraish, haka nan Quraishawa suka haɗo gangami na mutane, annas alal musulmi, suka haɗo kansu akan musulmi, wa harkatihim, da yunƙurin musulmi, limuqatalatihim, dan su yaƙi musulmi. Wa saratin jaza'at, sai ga kiraye-kiraye suna tasowa, al-intiqamu al-intiqam, ɗaukan fansa, ɗaukan fansa, fi kulli nawahi Makka, a dukkan ɓangarorin Makka, fansa, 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 fansa. Ana sa ɗauki fansa kan wane? Akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akan menene ma Annabi Muhammadu yayi? Akan yayi abin da ya kamata, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Suna faɗin al-intiqam, al-intiqam. A shekara ta 3 ga hijira, sai Qurayshawa suka yi ɗauki azama akan su yaƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan su ɗauki wannan fansa din. Shine suka fita daga Makka suna tattare da mayaƙa mahaya dawaki guda 3,000, sannan kuma da matafiya a kafa, mayaƙa ta ƙasa guda 2,000. Sun tanaji kansu da dukkan kayan yaƙi, manya-manyan kayan yaƙi.
Sannan suka fita tare da matansu da yaransu da gumakansu ma suka fita tare da su don su samu tabbatuwa a fagen fama. Mutum idan daga matarsa ga ɗansa yana hangen shi, ya je fagen fama ya yi shigan yaƙi da wane ne ɗin nan, ga gunkinsa ya je ya nemi tabarruki a gurinsa. Gunki na ka ganni na ma ɗauko ka na kawo ku kusa da ni yau. Saboda haka nan haka suka ɗauki. To intelligence ɗin da manzon Allah ya samu, bayanai na sirri ta hanyar Abbas dan Abdul Muttalib, a lokacin ma an ce bai karɓi musulunci ba, to shine ya je ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da labari. Ta wani dalili? Saboda abin da yake tattare da shi na ƙauna ga annabi, saboda dan uwansa ne, danginsa ne. To lokacin da ya san irin tanaje-tanajen da Qurayshawa suka yi da irin azamar da suka yi akan yakar manzon Allah a Madina, shi gaggawan ya isar ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wani mutum daga cikin kabilar Banil Gaffar shi ya tura ya je ga manzon Allah da wani sako wanda zai faɗakar da annabi akan kudirin da Qurayshawa suka yi. Wannan mutum ya isar da saƙon zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A lokacin manzon Allah ya san haka, wannan manzon Allah sai tattara musulmi ya gaya musu bayan ya samu saƙon Abbas. So a nan ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya tura mutum biyu dan su je su bincika masa wannan labarin da aka zo shi. A wayannan mutum biyu suka je suka zo ma manzon Allah da labari na sirri cewa ai lallai haka ne wannan labarin da aka zo da shi. Saboda haka nan bayan ranaku manzon Allah ya tara dukkan sahabbansa da ke Madina da mutanen Madina dan ayi darasin wannan mawqifi din da abin da ya kamata a aikata za a iya aikatawa na kariyar kai. Ya kwadaitar da su akan al'amarin saura a Madina, wato akan abu biyu, ko dai a zauna a yaƙe su a cikin garin Madina da ya kasa ta cikin garin Madina din, ko a fita wajen Madina a yaƙe su a wajen Madina. Wasu mutane suka ce la nakhruj min al-madinati hatta nuqatila fi azqatiha, ba za mu fita daga Madina ba har sai mun yaƙi a lungunan Madina. Fa yuqatil ar-rajul ad-da'if, ta yanda mai rauni ma zai samu daman yaƙi, wal mar'a haka mace ma za ta samu yaƙi, wal abd haka bawa, wal ama da baiwa da za su samu yaƙi, ala afwahi suka a bakin lunguna za su samu daman yaƙi, wa ala suqu da kan menene ka kira shi soraye. Yawa kun ce sorowa nan kuna nufin zaure ko? Mu Hausawa mu ne in muka ce soro muke nufin ya ka kalle ni ka ji na ce Hausawa? A Hausawan Zaria zage zagi ko? To sannan da kar saman eh to me za ka faɗe shi da Hausa? Aha. An a larabci ne sadahu da kace da mai na ɗayan da saƙafu, da saƙafu da sadahu duka. Yau saƙafu ɗin amma saman ne ta ciki ai shine saƙaf, shi kuma sadahu in ka kalle ta waje to dukkan su sama ne, wato dukkan sai ka sa tsani zaka hawo. Yawwa, to abin da ake zance kenan. To su suna zance akan sama, ta yadda za mu iya yakan sa ta daga ina, daga sama. To wasu suka faɗi wannan din. Fama aradana qaumun qattu fa zafaru bina wa nahnu fi husunina wa durubina. Ba wasu mutane da suka taba nufanmu da yaƙi kwata-kwata ba a samu haka ba, suka yi nasara a kanmu a lokacin da muke cikin gidajenmu, a lokacin da muke cikin kangwayenmu, haka suke faɗa. Wa ma kharajna ila aduwwin lana qattun illa kana zafar lahum alaina. Kuma ba mu taɓa fita zuwa yaƙin maƙiyi waje ba face yayi nasara akan mu. Su argument din suke shine abin da Allah yake cewa da sun yi tawakkali ga Allah, wa Allah ya tawakkalul mu'min. Haka ne ka ku kalli kawai iyaka fitan ku da iyaka zaman ku a gida, sirrin nasara zaman ku a gida, fashal ne fitan ku a waje. Wa kana hadha huwa ma qala huwa Abdullah ibn Ubay. To wannan shine zancen Abdullah dan Ubay. Abdullah dan Ubay kuma bai san shi ba. To amma suna da hanyar da suke yada zancen su, amma zaka gane shi ya ce ba sai daga baya wani lokaci sai abu ya shigo ciki ya yadu ya bi ta ƙarƙashin ƙasa, sos din shi guda ɗaya.
Amma source din wani lokaci ba dole a san shi ba daga baya. Sai ya da tsakanin mutane, sai aka talqini su wannan magana. Wa qad kana annabi yamilu ila hadha ar-ra'y. Manzo Allah ma ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi nazaran li wada'il Madina yawma zaka. Idan bisa la'akari da irin halin da Madina take ciki a wannan lokaci. Wa huwa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah kasance yargabu fil baqa'i fil Madina, ya fi son a saura a Madina, wa muqatalatul aduwwi fi dakhiliha, a yaƙi maƙiya a cikin Madina. Illa anna fariqan min ash-shabab al-ahdath, sai dai wani janibi na matasa masu jini a jika, allazina ragabu fi shahada, wanda suke fatan su samu shahada, wa habbu liqa al-adu, wanda suke son ai fito na fito da maki. An gane? Khalafu hadha ar-ra'y, sai suka saba wannan ra'ayi. Allazi kana alaihi al-akabir min ashabi rasulillah, wanda manya da dattawa daga sahabban manzon Allah suka tafi akai. Faqalu, saboda haka yaran nan suka ce, ukhruj bina ila aduwina, ya manzon Allah ka fita da mu zuwa ga maki, a fita a kai mu gaban maki. Haka ne? Wa qama Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin dan Mu'az shine ya miƙe tsaye, wa gairuhu da wani Sa'ad min al-Aus, daga Aus. Fa qalu, suka ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ma tami'a fina ahadun min al-arab wa nahnu mushrikuna na'budu al-asnam. Yace lokacin da ba wani daga cikin Laraba da yake burin ya nasara, da ya burin ya nasara akan mu a lokacin muna mushrikai, muna masu bautan ma gumaka kenan. Fa kaifa yatma'una fina wa anta fina? Ta yaya za su yi burin mu alhali kai kana cikin mu, kai manzon Allah? Haka ne? Haka suka ce, ya Rasulullah, la hatta nakhruju ilayhim. Suka ce ai ba zai taba yiwa ba har sai mun fita zuwa gare su. Fa nuqatiluhum, mu yaƙe su. Faman qutila minna kana shahidan, duk wanda aka kashe daga cikin mu ai shahada yi. Wa man naja minna kana qad jahada fi sabilillah, wanda ya tsire daga cikin mu kuma ya jihadi ya tafarkin Allah. Wa qala mithla hal akharuna, wasu daga cikin su ma suka faɗi haka. Haka ruwaya ta ce. Da haka bukatu da a fita daga Madina ya dinga karuwa da wannan hutuba din wurin fuskantar makiya a wajen Madina. Don haka nan sai waɗanda suka neman a zaura a cikin Madina suka zama su ne 'yan tsiraru. To sai manzon Allah ya dace da wannan ra'ayi, tare da cewa ya fi karkata a hankalinsa, a zuciyarsa ya fi karkata zuwa ga yan farko. To amma yanzu ga agalabiya kuma sun tafi akan haka, zai tafi zuwa ga agalabiya ihtiraman li mashwaratihim, saboda ya girmama shawararsu. To sannan ya fita tare da sahabbansa da wasu sahabbansa don ya rattaba wuraren da za a zauna, da inda kowa zai zauna, inda mayaka za su yi istikrari musulmai a wajen Madina din. To ya zaɓi wani sashi a Uhudu da inda musulmai za su yi sansani a matsayin shi na mafificin wurin da ya fi dacewa a yi sansani, shine ayat take magana a kai. To sai musulmi suka shiga shiri don kariyan kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shawara da sahabbansa akan cewa, akan wannan matsala din cewa su fita ranar Juma'a. Saboda haka bayan kammala mashwara din ya yi sallar Juma'a, ya yi musu hudubar Juma'a, wanda zai yi sallar Juma'a bayan ya gode wa Allah, ya yabi Allah subhanahu wataala, sai yake cewa unzuru ma amartukum bih fattabi'u, ku lura da abin da na umarce ku da shi, ku bi abin da na umarce ku da shi. Yamdu ala ismillahi, ku tafi akan sun tare da sunan Allah, falakumun nasr ma sabartum, to nasara na tattare da ku amma matuƙar kun yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Wato Bahaushe yana cewa mai haƙuri yakan dafa dutse. A Allah na tare da mai haƙuri, sai ya nuna mashi abin da yake so. Sannan shi da kansa manzon Allah ya jagoranci mayakansa, ya zama kwamanda. To sannan kuma ya ce a tanaji rundunoni guda uku daban-daban. An gane? Auliyoyi guda uku. Ya ba da tutan guda ɗaya zuwa ga muhajirai, ya ba da tutocin guda biyu zuwa ga ansaru. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dogon tafiya, yana tafiya a kafa tare da runduna ba tare da ya hau ba. Yana son ya bayyana a ga sojojinsa a tsawon hanya, yana kuma rattaba a sahun da za su yi. Alhalabi yana faɗa a cikin sirar Siratul Halabiyya a mujalladi na 2 shafi na 233 ga abin da yake cewa. Yana cewa wasara ila an wasala ra'su saniya, manzon Allah ya ci gaba da tafiya har ya isa zuwa ga wannan gurin ra'su saniya, wa inda ma wajjaha kutaibatun kabira, lokacin da wajada kutaibatan kabira, lokacin da ya samu wata runduna babba, Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ma haza, wannan menene wannan runduna din? Faqalu haula khulafa Abdullahi ibn Ubay, wannan abokan menene yake kiran shi, haɗaka, gamayya, abokan gamayyar Abdullahi bin Ubay ne, ba Yahude. Sai manzo Allah ce: aslamu, sun musulunta ne? Faqila la, aka ce a'a. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ce: inna la nantasir bi ahli al-kufr ala ahli shirk, mu ba ma neman taimakon ma'abuta kafirci akan ma'abuta shirka. Farar da sai ya ji karɓar su. Sai Abdullahi bin Ubay ya koma tare da waɗanda suke tare da shi na daga munafukai, su mutum 300. Kai ka ce ka zuba waɗannan mutane 300 cikin al'ummar musulmi, ya kake ganin za a yi? Sai sun raunana maka su. Sai Halabiya. To sai dai Sheikh yana faɗi cewa wasu masu tafsirin sun fassara wannan a tarihi kenan. Masu tafsiri sun fassara cewa Abdullahi bin Ubay ya koma ne a lokacin da suke tafiya a hanya tare da wasu mataimakansa wanda sun kai mutum 300, saboda ba a ɗauki shawararsu ba. Su sun so a yaƙi a cikin Makka ne. Ina jin shirin su kenan a bisa in an ɗauki wannan ruwaya, sun shirya a cikin Madina. A sauran in aka zaura a cikin Madina, to ina ganin ta hanyar haka ne ya shirya nashi yaƙin. To bai shirya yaƙin fita Madina ba. To mutum 300 nan suka zo, manzo Allah zai ba da shawara, sai su yi galaba, shawarar su yi galaba. To sai manzo Allah ya kiyarda ma su shiga ciki. To akan hanya ma sai koma da mutum 300. An gane? Wannan shine abin da masu tafsiri su suka bar. Wancan kuma shine abin da Siratul Halabiyya ya kawo. Wala ayi hal, Shek Makarim yana cewa ko talin kakadai, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bayan yayi tasfiya, ya wanke rundunarsa da sahun rundunarsa, ya kuma wadata daga a cewa ma'abuta shakka da munafukai da masu kokonto sun samu sansani a cikin al'ummarsa wadda za su yaƙin Uhudu. To bayan ya yi duk wannan, to sai ya fuskanci Madina. Wato kenan sai ya juya ma Makka baya, fuskarsa tana Madina. An gane wannan? Bayan ya yi sallar ga musulmai a sallar asuba, ya kasa sahu-sahu, ya tanajin su a yaƙi. Masu harbin kibiya ya naɗa musu Abdullahi ibn Jubair, ba ibn Zubair ba, Abdullahi ibn Jubair. Su mutum 50 ne. To sai manzon Allah ya naɗa musu Abdullahi ibn Jubair ya zama shugabansu. So sannan kuma ya sa su a bayan dutsen Uhudu, ya yi musu magana da cewa: in ra'aytumuna qad hazamnahum, in kun ga mun yi nasara a kansu, hatta adkhalnahum makkata, har muka tura su Makka, fala tabrahu min hadha al-makan, kada ku bar wannan gurin. Wa in ra'aytumuhum qad hazamuna, koda ko kun gan sun yi galaba akan mu, hatta adkhaluna al-madina, tunda mun ce sun fuskanci Madina, sun tunkudo mu har sun tura mu Madina, fala tabrahu, kada ku bar gurin ku, alzumu marakizakum, ku luzumci gurin da kuke. A wani wuri kuma can Abu Sufyan shi kuma yana tanajin nashi soji, shi kuma ya aje Khalid bin Walid, ya aje shi ƙarƙashin mayaƙa guda 200 mahaya dawaki, su yi wani sansani a wani guri a bayan dutsen. Duk inda fursa ta samu, su yi tasalluli ta wannan lungun, ta wannan shebin hanyar tsakanin duwatsu, to su je ta wurin su yi ma musulmi abin da ake kira da mubagata, su yi musu bagatatan min wara'ihim, ta bayansu. To yake cewa, suku suna cewa, yana cewa: idza ra'aytumuna qad ihtalatna, to idan kun ga mun gauraye da su, wato rundunar kafirai da rundunar musulmi sun gaurayi juna, to idan kuka ga mun gauraye da sun ji Abu Sufyanu, fa akhriju alaihim min hadha ash-sha'b, ko kuma sai ku biyo musu, sai ku sullalo musu ta wannan sarƙaƙiyar, hatta takunu wara'ahum, ta inda za ku zama a bayan su. Kaga shirin da aka yi kenan. Shi Abu Sufyan ga inda ya aje mutane nan ƙarƙashin Khalid bin Walid, mahaya dawaki 200. Yace ba za su kasa shiga cikin yaƙi, su zama suna jiran dako ne, suna samun wani gibi a inda manzon Allah kuma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya aje wasu mahaya mutum 50.
Kuma duk abin da kuka ga an mana, ku kare mu ta baya. A wata ruwaya na cewa ihmu zuhurana, ku kare mu ta baya. To kaga wannan shine abin da ya faru. Ala kulli hal, a goban Allah ya kai mu, za mu tashi kuma akan yadda aka fara yaƙi, ku ji yadda ta kaya a yaƙin Uhud. Ubangiji Allah ya yi mana muwafaka ya kuma kai mu lafiya dan albarkar Alqur'ani. Allahumma ishrah bil Qur'ani sadri, wasta'mil bil Qur'ani badani, wa nawwir bil Qur'ani sadri, واطلق بالقرآن لساني، وإني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد. ما شاء الله. آمين آمين. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على
محمد وآل محمد.
وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل. اللهم أعظم رغبتي فيه واجعله نورا لبصري وشفاء لصدري. اللهم زين به لساني وجمل به وجهي وقو به جسدي، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأحشرني مع النبي محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna magana dangane da aya ta 121, 122, wani ce da 31, 121, 122 cikin suratul Baqara, amin Ali Imran mai albarka. To insha Allah za mu ɗora daga inda wannan ayoyi masu albarka suka tsaya, ma'ana wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu samiun alim. Idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mun yi bayani akan cewa suna da alaka da yaƙin Badar, sannan a yaƙin Uhud afwan, sai kuma muka kawo tun daga sababin nuzul ta har zuwa ma'anoninta wasu nuqat dangane da wannan yaki na Uhudu, wanda yake a shekara ta 3 bayan hijira aka shirye shi. To mun faɗi cewa wasu daga cikin mu'minai a ayan ƙarshe daga cikin musulmai sun yi gab da su baya, ko dai saboda ba a ɗauki ra'ayinsu ba, wanda suka so a yi yaƙi a cikin gidan Madina, cewa kafirai su shigo, saboda manzo Allah ya ba da shawara, ya nemi shawararsu. To ko dai ya zamanto a yaƙi a cikin Madina ko a wajen Madina, ya zama shine sansanin musulmi, hare-haren za a dinga kaiwa su kafirai suka kawo hari kafin su shigo Madina a tare su. To shawara ta kaya, galibiya suka tafi akan a yaƙi a wajen Madina wanda matasa ne. Saboda haka sai manzo Allah ya ɗauki wannan shawara din. Wayanda ba ɗauki shawarar su wasu ji daɗi ba, wasu daga cikin su sai suka yi gaba su noke, amma daga baya suka dawo daga wannan kudur idan Allah subhanahu wataala ya taimake su ba su noken ba, ma'ana ba su zo a yaƙin ba. Ayoyin da za su zo suna da alaka da wannan, ma'ana suna da alaka da wannan sababin, ko dai wannan sababin ko sababin rashin karɓar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ga dakarun da suka so su shigo yaƙi, Ƙarƙashin Abdullahi bin Salul, wanda ya zo da mutum 300 yana son ya haɗa su da musulmi, manzo Allah ya yadda. To wannan rashin yadda din sai wasu suka ga a zo ya za a zo a taimake mu a halin kunci. Zan iya suranta wasu al'amura. Irin waɗannan al'amura din shi ne wasu wala Allah ma suna ganin cewa ba Allah ya ce kaza ba, ba Allah ya ce kaza ba, saboda haka nan za a ringa ƙoƙarin kawo ijtihadodi. Sai suka nemi su noke su janye daga yaƙi. Allah ya taimake su da ba su janye ba, ko kuma duka biyun, sababban guda biyun sun zama shine sababin da ya zamanto a wayannan da'ifofi guda biyu su nemi su noke. To mun kuma faɗi wayannan da'ifofi guda biyu din da waɗanda suka shugabance su, amin, daga wace kabila suke. Saboda haka nan wayannan da'ifofi guda biyu daga Ansar ne duka, wasu daga Aus, wasu daga Khazraj. Daga Aus akwai Banu Salma, daga Khazraj akwai Banu Haritha. Su ne waɗanda suka nemi su janye din, amma Allah subhanahu wataala ya musu baiwa ba su janye ba. Wannan yaƙi din mun faɗi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tanaji musulmai, kuma ya musu ko ina ga inda za su zauna, ya tanaji wasu mayaka ƙarƙashin abin nan Abdullahi bin Jubair, ya kuma ce wanda yake shugabancin wasu mayaka guda maharba a guda 50. Manzon Allah ya ce su zauna a bayansu, in kun ga mun yi nasara ka ku fito, ka ku bar gurin ku, in kun ga an yi nasara akan mu an danna mu zuwa Madina ka ku taho. To sai manzon Allah suka juya makafaran baya suka kalli Madina. Haka manzon Allah ya aje mayaka da ya aje kai ma mayakan musulmi gaba ɗaya da sansanin musulmi wanda ya kasa ta gida uku. Tutoci guda biyu ya ba ma Ansar, tutoci guda ɗaya kuma ya ba ma Muhajirun. Wayannan mayakan kuma ya sa su a baya a wani lungu, wani hanya na tsakanin duwatsu, ta yadda za su sa ido akan wanda duk zai nemi ya zo bayan musulmi, za su iya su far masa da kibiyoyi. To bayan nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje sojojin don yaƙi, suka yi sahu sahu. Bayan mun faɗi yadda suka fita jiya, da yadda manzo Allah shine ya zama komanda in chief gaba ɗaya na wannan runduna da ta fita. Sannan su ma na ɓangaren kafirai su ma suka shirya, kowanne ya zamanto yana shajja'a da ƙarfafa gwiwan mayakansa ta wani shakali ko ta wani, kowa da irin yadda ya ima, kowa da irin imaninsa. Kowanne yana kwadaitar da mabiyansa akan amfana da duk abin da suke da shi na wasiloli akan yaƙi. Abu Sufyan ya kasance yana kwadaitar da mutanensa da sunan gumaka, yana kuma yaudaran su da kyawawan mata. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana kwadaitar da musulmi akan su samu istiqama, su samu kafiya, su jure. Yana tuna musu cewa nasara ta Allah ce subhanahu wataala, karfafawa kuma daga Ubangiji ne, don haka ne mu ɗauki daga gare shi. A lokacin zaka ji takabirori na wajen musulmi suna tashi a dukkan duwatsun Uhud, zaka ji Allahu akbar, Allahu akbar ta dukkan fuskoki. Sun cika hanyoyin Uhudu, hanyoyin da ke tsakanin duwatsun Uhudu da kuma tudun Uhudu da kuma kasan Uhudu. Ita kuma Hindu matar Abu Sufyanu, ita kuma ita ta jagoranci mata waɗannan kyawawa da ake son a yaudari mayaka da su, a yaudari mayakan Quraysh ma daga Qurayshawa ne da 'ya'yan su maza, suna bugun ganga, suna karanta waƙoƙi mai tayar da abin nan, mai harzuko yaƙi. A nan yaƙi ya fara, musulmai suka kai wani samame akan mushrikai, samame mai tsananin gaske, sai da suka danna su, suka yi nasara a kansu, kuma suka danna su da mugun dannawa, suka fara guduwa. Musulmai suna bin bayan su, suna bin kuma ta inda duka suka bari suka yi nasara din. Khalid bin Walid lokacin da ya ji labarin cewa an ci galaba akan mushrikai, sai ya so ya sulalo ta Bayan dutse don ya kawo hari akan musulmai. To amma kasancewar manzon Allah ya aje wayanda bai sani ba, wanda suka dinga musu ruwan abin nan, ruwan kibiyoyi. To su kuma sai Sa'id bin Jubair din sai ya kansu Khalid bin Walid suka shiga tsakanin shi da abin da ya nufin yi, suka hana shi, bai samu nasara ba. Saboda haka sai ya koma. Wannan mummunan hazima ce wadda kafirai suka fuskanta, mushrikai. Wannan ne yasa sababbin musulmai waɗanda ba su yi zurfi a musulunci ba, sai suka fara tunanin haɗa ganimomi daga abubuwan da mushrikai suka bari a baya. Saboda haka sai suka gudu daga wurin inda suke tsaye, bisa zaton su cewa an yi nasara akan musulmi, akan mushrikai, sun nasara ta ƙarshe. Saboda haka musulmi, mushrikai sun samu hazima gaba ɗaya. Har wasu daga cikin su suka bar mahallinsu da ke wannan dutse ɗin, suka fuskanci tara ganima. Yanda shugabansu, kwamandansu Abdullahi bin Jubair ya so ya tunasar da su abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wasici wanda jiya na karanta muku, bai samu nasara ba. Saboda haka babu da ya saura tare da shi sai yan kaɗan daga cikin wannan mutane 50 wanda su ne suka saura, suna kare iyakokin musulmi mai hadari ta fuskan wannan dutse ɗin. To a lokacin Khalid bin Walid sai ya faɗaka da wannan barin guduwan da wancan mutane suka yi. Ya lura da ƙarancin masu harbo kibiyoyi a wannan guri din. To sai ya juyo da shi da dokinsa da dawakinsa, mahaya dawaki ne da masu 200, da masu an aje su a matsayin kaman rubtawa ne za a yi da su, ma'ana kaman wani tarko ne aka hada da su. To sai ya dawo. Saboda haka nan ya kashe dukkan wayannan wayanda suka saura tare da kwamandan su Khalid, amin, Sa'id bin Jubair, dukkan su ya kashe su. Fujatan sai musulmi suka samu kansu a kewaye da kafirai, saboda duwatsu ne dama da gaba Madina ne, to kuma sun danna kafirai. Amma afuwan, suna kallon Madina ne su, kafirai kuma ta Makka suka fito. Saboda haka musulmai sun juya, manzon Allah ya kyala waɗancan ta fuskan Madina. Sun danna su kaman za su kora su, su koma daga inda suka fito. To kawai shi kuma Khalid bin Walid sai ya biyo ta baya, ya riga ya kashe waɗannan, ga kafirai a gaba, ga mahaya dawaki guda 200 na Khalid bin Walid sun tarawa, sun rufe musulmai. Musulmai sai suka waye gari suka zama an kewaye su ko ta ina. Saboda haka makiyi da dukkan takubba, wannan ya haifar musu da tsorata sosai. Saboda haka tsarin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya samu gibi a gurin. Mushrikai suka yawaita kashe musulmai da yawa. Musulmai suka yi shahada da yawansu. A nan ne ma har Hamza dan Abdul Muttalib ya yi shahada, wanda ake kira Sayyidu Shuhada, wanda manzon Allah ya koka saboda shahadarsa. Da wasu daga sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, gwaraza da zarata, su ma duk sun yi shahada a gurin. Wasu kuma daga cikinsu saboda tsoro suka gudu. Tana ɗaya daga cikin yaƙoƙin da aka gudu, yaƙin Hunaini da yaƙin Uhudu. Ba wanda ya saura tare da manzon Allah sai yan kalila, waɗanda suke kare shi, suke kuma ture mishi ƙiyayen makiya. Aka ce tarihi yake cewa wa kana aksarahum difa'an anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa raddan li hajamatil adu. Ya kasance a ran nan wanda ya fi tsananin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da komawa da hare-haren makiya, wa fida'an bi nafsihi huwa Imam Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Shine Imam Ali alaihi salam. Hatta annahu takassara sayfahu, sai da har sai da takobin sa ya kare saboda yaƙi a ran nan. Fa adahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sayfan, sayfahu al-musamma bi Zulfiqar. Anan ne manzon Allah ya bashi takobin sa da ake kiranta Zulfiqar. La sayfa illa Zulfiqar wala fata illa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu mafaka da wani wuri. Imam Ali ya kasance tare da shi salamullahi alaihi, yana kore masa abin da ke ya fuskanto shi, kamar yadda masu tarihi suka ambata. A Nan Imam Ali sai da ya ji raunukan da suka kai 60 tsakanin fusakunsa da jikinsa da hannunsa da jikinsa, tsakanin yanka da suka. Sai da Imam Ali aka ƙirga raunuka guda 60 a dukkan jikinsa, fuskarsa, kansa. A lokacin ne Jibril ya bayyana ga manzon Allah yana ce masa inna hadhihi lahiyal muwassat, lalle wannan shine ɗauke kadaici, shine muwassat ya kai Muhammad. Sai manzon Allah yake cewa innahu minni wa ana min, ai Ali daga gare ne yake, nima daga gare shi, ai daga gare ne yake, nima daga gare shi. Sai Jibril ya ce wa ana minkum, ni kuma daga gare ku tare nake. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa nazara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila Jibril baina samai wal ard, cewa Jibril ya kalli tsakanin sama da ƙasa, wa huwa yaqul la sayfa illa zulfiqar wala fata illa Ali. A wannan lahaza dai mai ihu ya ihu shi an kashe Annabi Muhammad daga cikin ɓangaren mushrikai. Wane ne wanda ya ihu da shi an kashe Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam? Ruwayan biyu. Wasu sun ce matsorata musulman da suka tsorata wanda har suka bazama, to sai suka ƙara mutane suka bazama. Wasu kuma mu'arrakai kuma suka tafi akan cewa a'a, wani mutum da ake kira Ibn Qummata shine wanda ya wannan ya kuwa din kan cewa musulmai fa an raunata su, kuma dama shi ma shine wani sadauki ne wanda shi ya kashe Mus'ab bin Umair wanda ya rasa a wannan ya shahada wannan yaƙi da to ya kashe Mus'ab sai ɗauka annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka ne yake cewa wallahi wal Uzza la qutila Muhammad, ya rantsa da Lata da Uzza an kashe Muhammadu. To shi wannan shari'a duk dai ba bambanci, shari'a ta zo ne daga ɓangaren musulmi ko daga ɓangaren makiya, duka dai babu shakka akan cewa ya taimaki musulmi. Wannan shari'a dan da ta yadu ita ta taimaki musulmi, ta rage zafin yaƙi, zafin da suke fuskanta. Yaya? Saboda wannan shari'a din da aka yada ita ta sanya makiya suka bar fagen fama da fagen yaƙi, suka fuskanci koma zuwa ga Makka bisa zaton cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an kashe shi, zancen yaƙi ya kare, al'amari ya riga kare, fitina an yanke ta da faɗansu. To ba dan haka nan ba kuwa kaga da wannan sojojin kafirai wanda a matsayin su na masu nasara sun saura don su kammala abin da suka samu na nasara da galaba, ba za su kare musulmai ba har sai sun zo ƙarshen su kashe su, saboda irin gaibi da suke ɗauke da shi da musulmi da kuma irin mugun kulli da suke da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ba su bar fagen fama ba kuma da za su gana annabi Muhammad ba ba kashe shi ba, da a lokacin za su iya kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ba wanda kuma ba su zo Uhud ba da wata manufa sai da wannan. In kuka tuna abin da muka faɗa jiya cewa al-intiqam al-intiqam da abin da Abu Sufyan ya tsara sojoji a kai, za ku ga ba abin da suka zo da shi sai su ɗauki fansa akan annabi Muhammadu akan nasara da ya samu a kansu a Badar. To ala kulli hal, wannan din bai samu ba da sojojin kafirai wanda suka kusan 5,000 kamar yadda muka ga muku jiya, bayan sun sajjala abin da suke ganin intisarori ne, nasarori ne, kuma a zahiri na yaƙi nasara ne. To ba su iya saura da ko da lahaza ɗaya a fagen fama ba, suna ganin sun riga sun gama, an gama da manzo Allah. Za ka suka bar gari, suka bar wannan wuri a da sam dare din suka fuskanci hanyar Makka. Kafin asuba ta yi sun bar wannan fage din, sun kama hanyar su na Makka. To yaduwar labarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai haifar da wani irin zalzali a cikin musulmi da daguwan hankali da tashin hankali a tsakanin musulmi. Don haka wannan shi ya haifar da wasu daga cikin su suka gudu, suka bar fagen fama. Wasu malamai suna faɗin cewa ma kana wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat minhu min qablahu ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. To wannan mai ta sauka akan nan daga labarin an kashe Muhammadu sai ku juya baya, wanda mu kuma muke cewa ko ta sauka a waƙiyar Badar ne ko a waƙiyar Hunain ne, wanda duka wayannan biyu sun faru, ba bambanci, kasancewar hukuncin gamamme ne. Wato in manzon Allah ya bar duniya, saƙon shi zai saura, sawa'un.
Ta fuskar yaƙi ne ya zama ya bar duniyan, ko ta fuskar rayu ne, tunda ne zai bar sako, zai bar al'umma, zai bar Alƙur'ani. Don haka nan bai kamata ku juya baya da dukkanin wani juya baya ba, ko a fagen fama ne ko ba a fagen fama. To kar a bar manzon Allah anyhow. Saboda haka wannan aya din tana aiki a dukkan wa'annan mawarid, ko waɗanne iri ne. Su ko sai suka taƙaice saukanta a wa'annan, a irin wannan. Ala kulli hal, mu mun kore saukanta kan haka ba, sai dai kamar sauran ayoyin Qur'ani an sauke su ne akan mawaƙi daban-daban. Saboda haka suna ɗabbaƙuwa kuma akan sauran mawaƙi. Amfanin barin shi kenan, amfanin saukan Alƙur'ani kenan. A tafsiran da suka gabata mun tuna muku da mabna din da muke tafsirin Qur'ani, banda wanda muka karanta shekaran jiya. Mabna din shine al-mawrid la yukhassasu al-warid. Mawridi, wurin da abu ya sauka, baya keɓance abin da ya sauka da cewa wannan abin da ya zo da iyakan shi ba dole ba. Saboda haka ayoyi suna da sauran nuzul kusan da akwai dalilin da zai sauka. Yanzu yau da safe ina karanta ma mata suratul Mujadala, ya sauka ne akan wani abu. Sannan wannan mutum abin da ya ce ma matarsa, anti kazahar ummi, anti kazahar ummi. Haka ne, kaga ya faɗi maganar zahar. Amma da ruwayoyi suka zo suka faɗa, duk musulmi da cikin musulmi a yau, wanda wannan ya buɗe babin hukuncin zihari. Matar sai ta kaiwa tana da wa sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ya ta je, ya ta je. Ɗabi'ar Larabawa su bari irin wannan kalma din saki ne har abada. Ɗabi'ar Larabawa nau'i ne na saki. Saboda haka da ta zo wurin manzon Allah da mijinta ya mata wannan, ta zo wurin manzon Allah tana son ta koma gidan mijinta ko ba ko na ba, manzon Allah ya ce Allah bai saukar da wani abu dangane da wannan. Meaning wannan al'amari ne na da na jahiliya, idan hukunci bai sauka ba shi za shi musulunci ya riƙa ne. A sai ta kaiwa da koma, to shi ne Allah subhanahu wataala tana kai ƙara zuwa ga Allah ta hanyar manzon Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya karɓa mata addu'anta, ya saukar da aya daga yau duk wanda ya aikata irin wannan to ga hukunci da abin da za a yi. Wannan mummunan abu ne, wannan ne kira shi munkar ne na magana, kuma zura ne na magana. Zur, qaulu zur. In ummahatihim illa allati waladnahum, ko kuma illa allati waladnahum. Ba kowa ke uwayensu mata face waɗanda suka haife su. Mata ko za su to abin da nake son faɗa a nan, hukuncin zihari yanzu ba sai kawai an ce alayya kaza ba. Sai suka ce duk abin da mutum zai a fikihu, duk abin da mutum zai gaya matarsa ya ce gabarta, in wannan gaba ɗin ya zama to yana daga wurin da ya wajaba maharamansa su rufe gare shi, su yi hijabinsa, su lulluɓe shi, ba wuri ne wanda ake iya buɗewa a lokacin wani kafai ne ba, ya zama ba waɗannan ba ne, to duk gabar da ya ɗauka ya faɗa ma matarsa cewa an ce alayya ko ka zahar ummi ko ka kadam ummi ko ga wane ne, to ta sai wannan hukunci ya. To sannan kuma ba ummi ba, duk wanda ya zama to maharamin sa ne, an gane, ba zai iya aure ba saboda nasaba ko saboda sababi. Wato nasaba kamar jini kenan, sababi kuma kamar musahara, kamar in ka auri mace ba za ka auri mahaifiyarta ba. Kaga musahara yana haifar da nau'i na haramtawa ko surutaka. To sai ce wai ba wai sai ya ce uwarsa kamar yadda wannan ya ce, duk muharramansa in ya siffanta matarsa da wata siffa ta muharramansa ya ce to ke a wurina kamar wannan ne, ya ɗauki wata gabar ta ya faɗa haka nan, to zihari ma wani. Da kenan ba sai uwarsa ba na ɗaya, na biyu kuma ba sai baya ba, kowace gaba daga cikin gabobin da ake lulluɓe su, ya wajaba a lulluɓe su, suka zama hijab. To kaga ya kyakkyawan sadaki kenan na mene? Al-mawrid la yukhassasu al-warid. Duk musulmi sun dace dukkan musulmi a waje ka ɗauki babun zihari, wala Allah sharuɗa mun saba sharuɗan zihari wanda gobe za mu yi su da ƴan uwa mata, amma a sharuɗan zihari wala Allah mun saba a nan, amma abin da zihari yake generality din shi kamar sauran generalities za ga mun dace ke. To ala kulli hal, waɗanda suka saura tare da musulmi, daga musulmi tare da manzon Allah a wajen fama, saboda haka sun dinga ɗaga murya suna yekuwa da a wanzu, kuma kada a gudu, kuma kada a tsorata, kuma kada fargaba ya shiga, wato suna faɗin maganganun da ke haifar da haka. To suka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wani shi'ibi daga cikin sha'ab na Uhud, wani kwari daga cikin kwarorin Uhud, dan su nuna ma sai ana ɗauko Allah da idan sai kara musu ƙarfi cewa kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wayanda suka gudu suka saka sai suka dawo. Suka dawo, saboda haka nan suka haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya zarge su akan gudun su a daidai wannan lokaci mai tsanani, bai kamata ba. Addinin musulunci ya haramta. Wasu ayoyi za mu kawo waɗanda ake haramta gudu a yaƙi, ayoyin da suke haramta gudu a yaƙi. Suka ce, ya Rasulullah, ai labari ne ya zo mana cewa ka mutu, an kashe ka. Sai zukatan mu suka tsorata, sai muka juya baya. Manzo Allah dai ya gaya musu, aya Alqur'ani ma ta ce in yau manzo Allah ya mutu ko kuma kutila, aka kashe shi, inqalabtum ala a'qabikum, sai ku juya baya kuma. To aka da musulmi a ma'araka ta Uhudu suka fuskanci asara mai yawa na dukiya da rayuka. An kashe mutum 72 daga musulmi a wannan yaƙi ne fagen fama, wanda adadi ne ba kaɗan ba a yaƙi. Kuma yadda aka jarraha da raunata mutane masu yawa. To sai dai a wannan hazima ɗin sun ɗauki darussa, manya-manyan darussa, a cewa ta yaya za su yi nasara a yaƙoƙi masu zuwa, waɗanda insha Allah a nan gaba za mu bijirar da wasu daga cikin irin darussan da suka ɗauka. Wannan yana nuna mana wani misdaki guda ɗaya, in za a yi tafiya, tafiya da majmu'a ko ma kuma tafiya da jama'a tare. To musamman akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin ku. Kaga falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wato masu saba wa umarninsa su kiyaye, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wata fitina tana iya samun su saba manzon Allah, kaga mata natija su saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga irin sakamakon da aka to saba wa kwamandan yaƙi aka mana yaƙi a irin yaƙoƙin zamani na yanzu da system na zamani na yanzu, idan mutum ya saba yaƙi, ya saba wa dokoki, kwamanda na iya harbe shi. Bilhassali an gina sojin Najeriya, sojin duniya ma janar, akan command. Shi ne Fela yake cewa zombie. An ce ya dama ya dama, an ce ya hagu ya yi hagu, an ce ya gaba ya gaba. Wani yana gaya mana soja ne cewa, yana faɗin cewa yanzu su a orientation da su babban yake cewa inda soja zai zo tarar da famfo an buɗe, ko kuma kai an yi kuskuren abin da ake misali, an yi kuskuren barin shi a buɗe, ya san cewa an yi kuskuren barin shi a buɗe ne, sai ya rufe, sai an hukunta shi, kowa ya aike shi. Da haka dai wannan abin da mutane suke zargi cewa lokaci a cikin bariki sai a yi daidai, ba wanda zai zo canza, ga bindigogi ga kuma yawan saboda sai an yi command. Yan sanda ma to some extent haka ne, in ba ce su yi ba, ko da suna kallon ɗan fashi ba za su yi ba. Sai an ba su command ko kafin nan lokacin da za su je gurin ko dan wannan. Amma inda zai zo ya same su ne a nan wurin babu command ɗin aikin su ne, to ba za su. Ɗaya daga cikin fa'idodin haka za ka tarar da cewa shine gudun kada a faɗa ma fararen hula ba lissafi bisa ake cewa an yi zato a guje ma kurakurai irin haka. Abu na biyu kuma wannan dare kana da makami a hannunka, to dole sai an ƙayyade ka da abubuwa masu yawa. Saboda haka za ka tarar chain of command, za ka tarar chain of command suna yana sa ɗin duk wanda za a tura dama za a tura ko na hierarchy a ce. To shi kuma yana da zai iya ba ma waɗanda suke ƙarƙashin sa command, amma akwai iyakar abin da zai ba. Shi kuma dole sai ya karɓi command kafin ya ba da command na sama. Shi kuma na sama da shi wancan ne, shi ma sai wani sama da shi ya ba shi command. A haka haka zuwa commander in chief. Commander in chief gaba ɗaya yin tsarin Najeriya shine wane? Shine shugaban ƙasa gaba ɗaya. Shine commander in chief na soja. Automatically wanda ya zama shugaban ƙasa ko na farar hula ne, to shine commander in chief akan kowane irin abu. So wasu al'amura ɗin yin riga na ya ba soja umarni kai tsaye, da wasu kuma sojoji za su tafi su zartar da wannan umarnin na sama su ba na ƙasa, na ƙasa su ba na ƙasa, har zuwa inda za a zo a aiwatar da shi. Haka shine chain of command. Chain ɗaya, wani chain bayan wani chain, wani chain bayan. Ala kulli hal, akwai darussa da dama da za a iya ɗauka, amma dai su musulmi su gane cewa ba kawai a fagen yaƙi ko a fagen komai ba saba manzon Allah, to kaga dai irin natija fashe ne yake haifar, wahala yake haifar. Yau idan akwai wani abu wanda ya jefa al'umma mu cikin abin da ya jefa ta bai wuce sabawa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma matuƙar ba a dawo wannan karantarwar ta manzon Allah a zamantakewa ba, to za a Fuskantar challenge za mu faɗe ta. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shrah bil qur'ani sadri, wasta'mal bil qur'ani badani, wa nawwir bil qur'ani sadri, wa atliq bil qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaitani, fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillahi rabbil alamin.